Alhamdulillahi, waɗansu matakai ne guda huɗu waɗanda idan ka riƙe su za su hana maka gushewar ni'ima da Allah Subhanahu wata'ala ya zuwa gare ka. Ja'faru Sadiq yana cewa yana mamaki ga mutumin da Allah Subhanahu wata'ala ya masa ni'ima yake jin tsoron gushewarta, don me yasa bai lazimci masha Allahu la quwwata illa billah ba? To abin da ya kamata ka ƙara a nan, sai ka ce bismillahi masha Allahu la quwwata illa billah. Idan ka riƙe wannan akan kowace ni'ima da Allah ya yi maka ko ya yi maki, da izinin Allah da rahama sunan ni'ima ba za ta wuce ba. A manemi ne kika samu, kina jin tsoron ki rasa shi, ki kalle su ki ce bismillahi masha Allahu la quwwata illa billah, wannan ni'ima ba za ta gushe ba. Mataki na biyu shine sai ki lazamci ko ka lazamci la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Duk wanda ka riƙe wannan yana magani, yana hana gushewar ni'ima. Akwai mataki na uku shi ma wanda yake hana gushewar ni'ima, shine utlubu injaza hawaijakum bil kitman fa inna kulli dhi ni'matin mahsud. Ku je ku nemi cin nasarar biyan bukatocinku da ɓoyo, domin kowane ma'abucin ni'ima yana tare da mahassada. Lokacin da kake neman abu, me yasa Annabi ya ce ku bayyanar da aure, ku ɓoye neman aure? Yana yiwuwa a matakan lokacin da ake neman aure idan aka bayyanar ya hana tabbatarsa. Amma idan komai an zo ƙarshe, yanzu magana a ɗaura aure ne ake magana, to a sanar da 'yan uwa za a ɗaura wancan aure ranan kaza, wannan a sanya murna da fatan alkhairi. Wannan shi ma ɓoye ni'ima kafin ta tabbata yana tabbatar da ni'ima. Bayyanar da bushara na ni'ima kafin ta tabbata yana kawo gushewar ni'ima. Abu na ƙarshe na huɗu shine az-zuhuru qabla zuhuru suqutun. Duk lokacin da mutum ya ƙoƙarin ya bayyana, idan lokacin bayyana sa bai bayyana, hana masa bayyana. Lokacin da kake samu, ita rayuwar nan mataki mataki ce, haka shi ma arziki mataki mataki ne. Lokacin da kake ka fara samu, kake ɗagawa, sai ka ce kana so ka nuna wai kai wane ne, wai kai sai ka yi daidaita da wane nan da ya riga ya daidaita, to yana hana maka bayyana. Domin matakan da zaka ɗauko, hidimar da zaka ɗora wa kanka, in ba a sa ba sai ta hana maka kai ga labari. Waɗannan abubuwa guda huɗu suna da matuƙar muhimmancin gasken gaske idan kana so Allah ya dawo da ni'ima zuwa gare ka. Sai kuma ka riƙe Falaki da Nasi. Assalamu alaika ya Rasulallah.